Da aka yi, mun ji yadda aka yi sato kasa katsi tsakanin hukumar zaɓe da kuma wato jam'iyyu a jihar Kano, biyo bayan hukumar ta bayyana cewar ba za ta ɗauka ƙara a matakin farko ba, daga baya kuma ta zo ta ce ta shirya domin ta shigar da ƙara ko kuma ta ɗauka ƙara a wato hukuncin da aka yanke wanda ya baiwa jam'iyyar APC nasara. Ƙarin haske za ka yi wa al'ummar jihar Kano dangane da wannan batutuwa da suke tafiya?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. To, da farko dai muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da kowa mai komai. Muna kuma godiya ga jagoranmu, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, tsohon gwamnan jihar Kano da Abdullahi Umar Ganduje. Muna kuma godiya ga sabon gwamnanmu mai jiran rantsuwa da yadda Allah bayan an gama da kotu, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, da mataimakinsa Murtala Sule Garo. Godiya ta musamman ga shugabanninmu na jam'iyya da 'yan jam'iyya da dukkanin waɗanda suke fafutuka, musamman kakaki na jam'iyyar APC Ahmed Aruwa, wanda shine yake bayani a madadin jam'iyyar APC ta jihar Kano, da kuma shugaban jam'iyya, wanda duk bayanin da Alhaji Abdullahi Abbas ne ya yi shi, da dukkanin wani mai ruwa da tsaki, da al'ummarmu 'yan kasuwa da sauran masoya da magoya baya, da waɗanda ma ba sa siyasa amma dai suna ƙaunar zaman lafiya da kuma wannan shugabanci na Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo. Muna gode wa kowa da kowa. Kamar yadda ka yi tambaya a gurguje, na sha faɗa da abin da yake a kotu ba a ma yin bayaninsa, amma dai yanzu an samu ci gaba na mai haƙar rijiya. Ci gaban da aka samu shine yanzu akwai kafar yaɗa labarai zamani na sadarwa. Kamar yadda nake maganan nan, ana gani na a faɗin duniya. Idan wanda yake jin Hausa yana China, da ya buɗe a yanzu ɗin nan wannan bayanin da nake zai gani. Duk inda kake a duniya, in dai akwai network ka hau, za ka iya samu nan aka bi shafukan ku inda kuke watsa wannan labarai. Kaga an samu babban ci gaba. Haƙan rijiyar da nake nufi shine yin wannan kafar sadarwa ta rage wa ku 'yan jarida aiki, domin yanzu cikin minti 3 za ka yi ta ganin breaking news. Idan ka bi labarin sai ga kanzan kurege ne. An tafi za a yi wani abu, ba yanke hukunci ba, sai ka riga malam masallaci, zai ka ce breaking news. To ka gani, a guri na wannan shine ci gaba na haƙa mai haƙa rijiya a tsari na tarihi na aikin jarida. Shine tunda na karanta, ina da ilimi na a wannan ɓangare, shine dukkanin ɗan jarida zai bibiye ka iga gaskiyar labari sannan ya baza. Kafin ma ya saki labarin sai ya taɓa, idan ɓangare biyu ne, ya ce ga abin da ya faru a jam'iyyar Gwari, ya kuma ɗauko ɗan jam'iyyar APC, me za ka ce? Alabashi idan baka iya ba da amsa ba, zai ce na tuntuɓi Malam Mudi na ɗaya jam'iyyar, ya ce ba zai ce komai ba, ko na tuntuɓi wayarsa, wayarsa a rufe. Amma yanzu saboda an riga an samu ci gaba, kowa ya zama ɗan jarida, ka faɗa ba ka faɗa ba ma sai a yi maka shari. To wannan wani abu ne wanda an sami ci gaba na kafar sadarwa. Amma dai a gurguje, abin da nake so al'ummar jihar Kano da kuma Najeriya su sani, ni ba na magana kotu a kafar yada labarai, kuma Allah ya taimake ni, na ji daɗi ko 'yan jarida kun fassara cewar shugaban watan mai shari'a na Najeriya, wanda ake cewa Chief Joji na ƙasa, ya rantsar da alƙalai na tarayya guda 23 satin da ya gabata, kuma ya faɗa ya ce babu wata kafa yaɗa labarai ko wani mutum ko wata ƙungiya ko wani da zai yi zanga-zanga ko wani wanda zai yi rubutu a cikin jarida ya kautar da su da kan aikinsu. Duk abin da doka ta faɗa na ƙa'ida a kansa za su yanke hukunci, wanda yake kuma duk abin da suka yanke wannan dokar tana nan, domin ba sa yin hukunci da ka. Saboda haka kaga ni ma zan haɗa kaina da abin da mai shari'a na ƙasa ya faɗa. Ba na magana akan abin da duk wani zai faɗa kawai ya labarai.
A'a, cewar ai wannan abin da muke yi muna yin watan wane ya ce INEC ta ce za ta yi, wane ya ce waye ya janye. Na farko, kai ba lauya ba ne. Kamar inda mu muka je kotu muka gani an ɗebi tsawon wata 6 ana gudanar da irin waɗannan bayanai a kotu, kuma har aka zo da hukuncin da ya tabbatar da Nasiru Gawuna da Murtala Sule Garo a matsayin gwamna da mataimakin gwamna. To kaga tunda mun san wannan, idan za a ɗaga a yi appeal, abu biyu ake yi kawai, shine za a ɗauko dukkanin abin da aka yi a wannan kotu mai wata 6, wadda kowace jam'iyya ta ba da shaidunta, ta ba da dalilanta, amma an yanke hukunci. Mu daga ɓangaren mutum da muna zuwa mun kawo shaidu aƙalla 30 da wani abu, daga ɓangaren sun kawo shaida guda ɗaya. Shaidan ma da ya zo, sakataren gwamnati ya tabbatar da abin da muka kawo. Aka kuma zo aka yanke hukunci kuma a gaban hukumar zaɓe, ko bata Musa ba, kuma ta yadda. So batun ka zo kai ta cewa wane ya ce zai yi, wane ya ce yi, ina ganin duk wannan ma ba abu ne na ɓata lokaci, tunda dai an yi shari'an nan, an yanke hukunci, kuma mun samu nasara, kuma al'umma su ne mana godiya. To mu ci gaba da ɗora da addu'o'in nan da muka yi, wanda aka zalunci 'yan kasuwa, wanda daga zuwan gwamnati ko kwana 7 ba te ba ta yi ta'adi, ta rushe kadarorin al'umma, suka ƙwace kayayyakin mutane, waɗansu suka samu hawan jini, wasu suka faɗi suka mutu ba a san adadi ba, wasu suka yi asara, ba ma ga mu kanmu ba, har ma da 'yan jam'iyyar Kwankwasiya sun shiga cikin wannan bala'i, sun koma gefe suna nadama, suna cewar sun yi nadama zaɓen wannan jam'iyya kuma da ma'amala da shi wanda ya zama gwamna da kuma mai gidansa. Wannan ba wani abu ne sabo a jihar Kano ba, kowa ya gani. Idan kana tare ɗan Kwankwasiya zai iya gaya maka cewar gaskiya sun yi kuskure kuma sun yi nadama, ba su san haka karan dawan yake ba, amma dai za su ci gaba da addu'a Ubangiji Allah ya dawo mana da dama. Allah ya dubi zuciyar al'ummar jihar Kano, ya dubi jam'iyyar APC, ya ce ga damar nan a hannun Gawuna Garo, mai farin gemu a matsayin gwamna, mai bakin gemu a matsayin watan mataimakinsa. Kuma da kaga kamala su, ka san mutane ne masu son mutunta mutane, babu izgari, babu magana ƙarya, babu ruba, kullum magana ta laluma. In ma wani abu ne ya faru, za mu bincika mu ga za a taimaki al'umma. Wannan shine shugabanci, wannan shine abin da ya faru. Saboda haka mu ba ma maganar kotu, za su faɗa su je su faɗa. Shugaban masu shari'a na ƙasa ya faɗa, ya ce ka tafi kafa ya labarai, ka faɗi duk abin da za ka sa, kai posting, kai ƙaryarka, ka ce breaking news, ka ce an ƙwace, ka ce ba za a ba wani ba. Ran da kuma kotu ta zo ta yanke hukunci, sai ko mu ga ya za ka yi. An faɗa mana a baya a tribunal, har ran da za a yanke hukunci ba, a ranar ma da ake yanke hukunci, mu an karɓe wayoyinmu a matsayinmu na wakilan Gawuna da Garo. Mu uku muka je, su kuma sun kai su 20. Amma abin takaici, a ciki wayanda suke lauyoyinsu wanda suke goya musu baya suka riƙa yin posting suna cewa sun ci, an ba su, bayan fa ba a yanke hukunci ba. Sannan suka riƙa cewa Musa Ilyasu Kwankwaso an neme shi an rasa, ya gudu. Ni wannan cikin kotun saboda an cire mun waya. To amma Allah cikin ikonsa aka yi gangara, aka fara abubuwan nan, a ƙarshe Allah ya taimake mu muka sami biyan buƙata. Kotu ta bayyana Nasiru Gawuna zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano da shi da mataimakinsa Murtala Sule Garo. Nan take hankali ya tashi, kowa ya kasa gane kowa, wani ina tura wani, wani ma ya manta hularsa, sakataren gwamnati ya rasa inda zai yi, inan zir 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 da ƙyar suka shiga mota da kwamishinoni, wasu ma har da ambola. Na ce an dai samu nasara, mu ba faɗa muka yi ba, nema muka yi wajen Allah ya bamu. To tun daga wannan lokaci idan aka bayyana ka, ba wanda zai iya canja wannan hukunci sai kotun koli ta appeal, wanda kuma kar ku manta, kafin ma a yanke hukunci sun tafi kotun kolin da wannan abin ƙuri'a da suka ce ba su yarda da ita ba. Kuma kotun ce ai wannan shaida da muka zo da ita mai kyau ce, ita ta yarda, ta kori abin, aka dawo kuma aka tabbatar da abin da aka tabbatar. Yanzu ba nan gurin za a je gurin wayannan mutane masu gaskiya da suka duba suka ga wannan gaskiya. To kuma dan me za ka zo kai mun tambaya cewar me ake ciki? Rabu da su ta faɗa breaking news, amma dai mu ne masu breaking. Wata ko da zuwa kai daga Enugu ko daga Ogun, za ka iya fahimtar yaren da nake al'umma.
Amma dai ina tunanin wata tun da a cikin gari kake, ɗan Kano ne kai. Abin da nake faɗa akan harkar shari'a, matsayina na Musa Ilyas Kwankwaso wanda ya san doka da oda, ca nake Ubangiji Allah ka ba Nasiru Gawuna da Garo matsayin gwamna da mataimaki. Tun wata 6n farko a tribunal roƙo nake yi, Allah ya ba su, iba jam'iyyata. Ban hana ɗan Kwankwasiya shi ma ya zo i roƙo ya ce Allah ya ba Gawuna abin nan su nasu gwamnan ko kuma biyan buƙatar su ba, ban hana ba, ban taɓa cewa ni ne zan ba. Amma abin da nake faɗa, Allah ya ba mu, muna sa rai, muna fata Allah kuma imana mun tafi ta gaba ma za mu ci gaba da wannan faɗan. Yanzu a afil za a je, za ko mu je za mu yi nasara, sufurin ma za mu je. Ran da aka yi wannan nasara, a ran nan za a yanke hukunci, in ɗauke tukunya ta make, domin ita ce matsalar mutanen Kano, kuma kwanciyar hankali ta dawo. Wannan shine abin da yake akwai. Kuma ni na san me nake. Wannan tukunya da nace zan doke ta, zan ɗora ta, 'yan jarida ku ɗauka, sai ranar da aka make ta, ran da aka ratsar da Nasiru da Gawuna, zan nuna muku cewar ga dalilan da yasa na cire wannan tukunya. Kuma daga ran da na faɗa muku an cire ta, ran nan za ka ji harka ta buɗe a Kano da kasuwanci, kowa zai dawo cikin hayyacin.
Wai menene a cikin ita wannan
Ranar da aka buge ta,